أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
ومن يرغب.
ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تفتح لنا بها باب الرضا والتيسير، وتغلق بها عنا أبواب الشر والتعسير، وتكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت ولينا مولانا فنعم المولى ونعم النصير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaddare mu da dawowa yau ranar Talata, 4 ga watan Ramadan, shekara ta 1443 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 5 ga watan 4, shekara ta 2022 miladiya. Za mu tashi wa man yargabu an millati Ibrahim illa man safiha nafsa wa laqad istafainahu fid dunya wa innahu fil akhirati lamina salihin. Allah Tabaraka wa ta'ala yake ga mana cewa wa man yargabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsa, ba wanda zai ƙi wannan addinin, hanyar nan ta Annabi Ibrahim alaihi salam, illa man safiha nafsa, sai dai wanda ya jahiltar da kanshi, wanda ya wawantar da kanshi. Illa man safiha nafsa, sai wanda ya wawantar da kanshi, ya jahiltar da kanshi, ya mai da kanshi wawa, ya mai da kanshi jahili. Amma duk wanda yake mai basira, mai hankali, to ba zai ƙi bin wannan hanyar addinin na Annabi Ibrahim alaihi salam ba. Millata abikum Ibrahim, hanyar babanku Annabi Ibrahim alaihi salam. Allah Tabaraka wa ta'ala shi duk da ya ambaci Ibrahim, to sai ya kore mai shirka. Inna Ibrahim kana ummatan qanitan lillahi hanifa wa lam yakun minal mushrikin, shakiran li an'umi. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya yabe shi, ce shi mai godiya ne da ni'imar da Allah ya mishi. Annabi Ibrahim alaihi salam mai yawan godiya wa Allah ne, shakiran li an'umi, mai godiya wa Allah ne. Kuma sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kuma ijtabahu, kuma ya zaɓe shi, shi zaɓaɓɓe ne wurin Allah. Wa hadahu ila siratal mustaqim, Allah ya shirye da shi zuwa hanya madaidaiciya, shi Annabi Ibrahim. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa hina ka anittabi millata Ibrahim hanifa wa ma kana minal mushrikin. Sai Allah ya ce to Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka bi hanyar addinin Annabi Ibrahim alaihi salam. Sani Ibrahim ba bai hude ba ne, kawai za mu karanta nan gaba, ba kuma ba nasare ba ne, kuma shi ba mushriki ba ne, yana bisa wani addini wanda ya kauce ma Yahudanci, ya kauce ma Nasaranci. Balle dama shi mushrikanci ba a yi sau da shi, dama kawai hauka ne, ba littahi, ba littahi, kawai majusawa ne, mushrikai ne kawai, suna bauta ma duwatsu da abubuwa, ba su da wani abu da suke da shi na ilimi. Shi Allah Tabaraka wa ta'ala sai yake ga mu cewa wa man yargaba an millati Ibrahima, babu wanda zai juya kai gabarin wannan hanyar ta Annabi Ibrahim, Illa man safiha nafsa, sai dai wanda ya wawantar da kanshi. Shi kalmar ragiba in ta zo da an gabanta, to ta zama a ƙi. Wa man ragiba an sunnati, kamar nan wa man yargabu an millati, ta zo da an. To in ta zo da an, to abin sai ya koma ƙi ko juya kai. Wa man ragiba an sunnati, wanda yake sunnata. Amma in ta zo da fi, to ta zama ta kwadai, kamar ko ila an ko bai za faragata fansab wa ila rabbika fargab. Fargab, to zai zamo kwadai, zai zamo kwadai. Ragiba fihi, abin da yake kwadai a cikin shi. Kamar in ta zo da fi, to ya zamo kwadai. Amma in harafin da ya zo mata an, to sai ya koma naki. To kamar nan, Umar ragiba an millati Ibrahima, ba wanda zai ki hanya Annabi Ibrahim. To ga ba za a ce ba wanda zai kwadai ga hanya Annabi Ibrahim ba, ba wanda zai ki hanya Annabi Ibrahim illa man safiha nafsahu, sai dai wanda ya wawantar da kanshi, ya jahiltar da kai ne. Domin Allah Tabaraka wa Ta'ala, in dai mutum bai zama wawa ba, jahili, to dole ya tunanin wa ya halice shi. Shi in ko ya gano Allah Tabaraka wa Ta'ala ne ya halicce shi, to aiko akwai wani abu ko wanda shi wanda ya halicce shi nan yake so ya yi, akwai wani abu wanda yake so ya bari. Ba shakka akwai wani abin da Allah da ya halicce shi yake so ya aikata yi. Wa ma khalaqatu jinna wal insa illa liya'budun. Ba halicci aljani da mutum ba sai dan su bauta mani. To ashe tunda ya san Allah shine mahaliccin shi, to ashe ba shakka akwai abin da shi Ubangiji tabaraka wa ta'ala mahalicci yake so wannan ran ta yi so da halittar da ya mata. Kamar wanda dai ya gane wannan baban shi ne, to lalle ko zai tunanin to mi baban nan nashi yake so ya mashi, kuma ya mashi biyayya gare shi, saboda shine mahaifin shi, shi ya wahala da shi. To balle da dungurungum mahalicci Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi Allah ya cancanci a bauta mai, ko da ba wuta, ko da ba aljanna, ko ba wuta, ko ba aljanna. Yasa Allah Tabaraka wa ta'ala sai ga mu sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa wasabir nafsaka ma allazina yad'una rabbahum bil gadati wal ashi yuriduna wajha. Kawai su Allah suke ni tabaraka wa ta'ala. Shi ya cancanta abota mai, saboda mi? Shine mahalicci. Tunda ko shine mahalicci, shi ya halicce ka, to lallai ya cancanci bauta. Balle kuma abubuwan da ya maka kai, wanda suke na rayuwarka, wanda suke cikin jikinka da wanda suke zagaye da kai. Tunda ka zo dai dama ya ajiye mashin ƙasar nan, ya shinhiɗa ta kawai saboda kai ɗan adam. Ya shinhiɗa ta, in ka zo ka samu wurin zama a nan bisa ita. Yayi rana, kai ne za ta yi ma amfani. In ba ranar nan, abubuwa da dama ba su yi. Ko shuka an ba rana ba ta yi. Shi yasa shuka da aka yi cikin inuwa ba ta yi, ba ta yi kamar wadda take a hili, saboda sinadarin take samu daga ranai. Ya zo ya ruwan sama, kuna kwance gida ya yi. In ka je ka tona karihe, ka dawo gida ka kwanta, kina can ya tsare ma ita daga kwarin da ke cikin ƙasa su kici, kuma ya jika ta, ya kumbura ma ita. Gari ne kawai ciki, kowa san gari ne cikin gero ko cikin dawa ko cikin masara ko cikin wake, amma na nan sai hido ma ganye a ciki, kuma ya ta kula ma da ganyen nan, ya tsare maka shi, ya ta jan shi yana girma, yana ba shi ruwa, yana taima ruwan nan ba kwabo ba ɗari, ba kwabo ba ɗari, ya tema. To ga wannan wanda yake maka wannan, to ashe ko ya cancanci abota mashi, ya cancanci bauta. In ka ci abinci kawai ci za ka yi, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yadda abinci ya maka maganin yunwa da yake so ya yi, ka sha abin sha ya maka maganin da yake so na kishirwa ya yi. Sannan Allah ya bi ma shi ya tace, ya tace shi tas. In ya tace shi, ya hidda maka wanda zai ta wajen idanu ya amfani wurin ido, ya hidda wanda zai ta wajen kunne. Duk cikin wani abincin da kake za a hidda wannan sinadarin. Wani a tura shi ya ta wajen kwalwa, tana buƙatar sinadari. Wani cikin kashi, kashin yana buƙatar sinadarin ɓargo da sauransu, wanda zai zamo kashi bai bushewa, bai kantarewa.
Da ai ma wannan duk cikin abin da ka ci ake maka wannan aiki. Allah Tabaraka wa Ta'ala wannan da ya halice ka, to kuma shi ya ɗauki nauyi ma wannan hidimomin. Sannan kowane ɓangare a tura, da wanda zai zama miyau, da wanda zai zama jini, da wanda zai zama ruwan jiki, ko ina. Kuma wannan abincin in ka ci shi, ko zuwa kai kana sabo, daga ci abincin sai ka tafi gidan giya. To dan ka tafi gidan giya ba a fasa yi ma aiki, za a ci gaba kana shan giya kana saba ma Allah, amma wannan aikin ta cikin ciki ana ci ana maka shi. Kana shan giya za ka ji bawali, har an tace a maida shi bawali, sai ka je kai bawalin ka dawo ka ci gaba, ba a cewa ba a hana ya hito. Tabaraka wa ta'ala. To ashe wannan shine ya cancanci abota mai, shine Allah Tabaraka wa ta'ala. Da sauran abubuwa da yawa ko bi ba gani gani, zuciya bugawa take ko da yaushe, tana tashi tana zuwa tana dawowa da shi. To duk wannan radda wani ɓangare ya kakare, aka ce sai ka je an tace ma jinin nan, ka ga ikon Allah. Ko wankin kwada ake cewa duk sai an yi, ko an ka ci abinci sai an je an yi dalutun din can inda ake zuwa awo. To in ka je kuɗin sai ka ji ba yan kaɗan ba ne, kafin duk wanda ya ganka ma kuma ya san baka lafiya. Amma dukkan wannan Allah Tabaraka wa Ta'ala yana yi masu a kyauta, kyauta kawai, ba abin da yake nema wurinka illa ka ce kawai alhamdulillah. Kuma ka ce alhamdulillah kuma sai ya biya, kuma sai ya ba da lada. Ko qul huwa allazi ansha'akum wa ja'ala lakum sam'a wal absara wal af'ida qalilan ma tashkurun. Allah ce Allah Tabaraka wa Ta'ala shine wanda ya halicce ku, ya sa muku ido, ya sa muku ji, ya sa muku gani. Ga zuciya ya aje ta don ta zamo kamar wani wato kundu na kwamfuta wanda za ta riƙa raba abubuwa. Yawa, in ka ga abu nan da nan ta rabe ma, wannan abin da ka gani baki ne, wannan da ka gani ja ne, wannan fari ne, wannan abin da ka gani mutum ne. Inda Allah ya so sai mai dama ganin kawai ba tamizi, ba rabewa, kawai ba rabewa, ba ka raba baki, ba ka raba fari, ba ja, ba ka raba mutum ba, a'a, duka wannan shi ma jin da kaji sai gane wannan abin muryar da kaji muryar mutum ce, wannan muryar ta mace ce, wannan muryar ta namiji ne, wannan muryar yaro ce, wannan muryar tsoho ce. To wannan nan duka ji mai magana kamar tsoho ko har an rabe da gaji, an rabe ma shi. Duk an maka wannan, ana ma wannan, ba abin da kake biyan Allah Tabaraka wa Ta'ala. To Allah Tabaraka wa Ta'ala, ashe wanda yake bin hanyar addini Annabi Ibrahim shine hanyar tauhidi, hanyar kadaita Allah Tabaraka wa Ta'ala, hanyar bauta Allah. To lalle wannan kan faqad safiha nafsahu, lalle ya wawantar da kanshi, ya mai da kanshi wawa, ya mai da kanshi mahaukaci. Shi yasa Allah Tabaraka wa Ta'ala sai ta ga makafirai ba su da hankali, ba su da hankali, ba su da hankali. Ashe akwai wani ƙwaya hankali ne daban mai amfani. Tunda dai ka san mahaukaci, irin da ake cewa mahaukaci mai bugu mai jiwa, bai yin waɗannan kayayyakin. Mahaukaci wanda ke bi cikin jibji yana cin abinci yana ɗaukar kasusuwa, bai yin waɗannan. Amma Allah Tabaraka wa Ta'ala yana cewa akasaruhum la yaqilun, akasaruhum la yaqilun, ba su da hankali. Ashe banda wannan hankalin akwai wani ƙwaya hankalin da shine mafi abin da ake nema wurinsu a gane shi, shine su gane cewa Allah Tabaraka wa Ta'ala shi kadai ne Allah, shine mahalicci, shi ya cancanta a bauta mashi tabaraka wa ta'ala. Shi za can inda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake ce anna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari ko la ayatin li ulil albab. Cikin lalle halittar sama da ƙasa da yadda dare yake juyawa da rana, wasu a rana shiga cikin dare, wasu a rana daren shiga cikin rana. To lalle wannan akwai aya ga masu ƙwaya hankali, ulul albab, masu ƙwaya hankali, ƙwaya ta basira, na basira, suna suke tafakkuri cikin halittar sama da ƙasa. Da su ce lalle kam rabbana ma khalaqta haza batilan, lalle Allah wannan baka halicci wannan abin haka nan kawai a wahi ba, akwai abin da kake nihi da su, tabaraka wa ta'ala. Saboda lalle ne mutum ya gane mahalicin shi Allah Tabaraka wa ta'ala, cewa shi ya halicce shi, Shi ya sa mashi wannan ran, to kuma shi ya cancanci bauta Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya gane ita wannan ran abin halitta ce na ila masarfina bisa. Allah Tabaraka wa ta'ala ce wala qad istafainahu fi dunya, haƙiƙa mun zaɓi Annabi Ibrahim nan duniya. Allah ya zaɓe shi nan duniya. Da katana fi dunya bir risalati wal khulla. Na Allah Tabaraka wa ta'ala ya zaɓi Annabi Ibrahim, ya bashi manzanci, kuma ya zaɓe shi khalilu, Khalilullahi ko mene ta kaza Allah Ibrahima khalila. Allah ya zaɓi Annabi Ibrahim ya maida shi badaɗayin shi, badaɗayi, aka ba shi kulla. Shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai aka ba shi mahabba ko ya zama habibullahi. Shi Khalilullahi shine in ya roƙa sai a yi mai. Wajabnuni wa bani ana abu da lasana, sai Allah ce ya yi ko wala zai atamu an yi gafara li khati'ati yawmiddin. Dai an mashi wannan wanda nake kwaɗan cewa shi yake kwaɗai cewa Allah Tabaraka wa ta'ala zai gafarta min zunubaina ranar sakamako, ranar da ake saka mu kowa da aikin yayi. To shi ala haddin da ma'ini yana kwaɗai, yana ƙamnar haka, shi yake nema a mai. Amma shi sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama bai roƙa ba, sai aka ba da labari an mai la gafara laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara ko wa yudimma ni'matahu alayka wa hadiyaka siratan mustaqima. Sai da aka ce an mashi. Can yake roƙo Allah Tabaraka wa ta'ala ka nisantar da zuri'ata, kada su riƙa bauta mu gumaka, kada su bauta mu gumaka cikin zuri'ata. Shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai Allah ya ga mai kawai cewa inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum rijsa ahlil baiti wa yutahhirukum tatahira. Kawai haka shi za a yi, shi ba roƙa ya ba, sai dai a yi mashi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To shi yake so a daga ambatan shi ko waje ali lisani sidiqin fil akhirin. Allah ka sa mani halshe na gaskiya wanda za su biyo bana, kowa ya riƙa gaya mana alkhairi, kowa ya gaya mana alkhairi. To kuma Allah ya karɓa hakan. Yahuda ma ta suke nasu ne, Nasara ma ta suke nasu ne, kowa sai ce nasu ne ko. To amma Allah ya ce a duba naku ba ne game da muka karanta ba. To shi ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sallah ce wa rafa'ana laka zikrak, mun daga ambatanka ya Rasulullah. Da inda aka ce Allahu, to zan ce Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da an ce la ilaha illallah, to ba abin da zai bai ba sai Muhammadu Rasulullah. Da inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake Allahu mahalicci, to shi ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan wurin, to shi kuma rahama ne. Kuma sanaka illa rahmatan lil alamin. Shi yana rabbul alamin, shi yana rahmatan lil alamin. Shi Allah shine rabbul alamin, ubangijin halitta, mahaliccinta. To sai sa shi ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai Allah sai shi da kanshi cikin Qur'ani sai bidiyo ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. In ma kawai ba ma aiko ko da sai dan ka zama haka. Wannan shi ne ta'alilin shi. Ba mu aiko ka kawai sai dan ka zama rahama ga dukkan al'umma sallallahu alaihi wasallam. To shi Allah ya zabi Annabi Ibrahim, an zaɓe shi wanda kai tarnahu ala ilmin adal alamin. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya zaɓe shi, ya fifita shi a nan duniya, an ba shi manzanci, an ba shi kulla, ya zama Khalilullahi, zababban Allah alaihi salatu wassalam. Na fi duniya wa innahu, shi kuma har yau dai shi Annabi Ibrahim in lahira ta yi da mina salihin, yana cikin mutanen kirki, yana cikin waɗanda suke daraja madaukakiya ko allazina lahum darajatul ula, wanda suke da daraja madaukakiya. To shi Annabi Ibrahim yana cikin su alaihi salam. Wa zakur Allah Tabaraka wa ta'ala fi salihina, yana cikin mutanen kirki nan duniya, kowa na ga mashi alkhairi, dama ya roƙa. To kuma an je lahira, to kuma yana cikin mutanen kirki. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu haka kowa nan mu zamo cikin mutanen kirki, mu je lahira ma a haka. Iz qala rabbuhu aslim.
قال أسلمت لرب العالمين.
Na iz qala lahu rabbuhu aslim, qala aslamtu lirabbil alamin. Sadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mai, Ibrahim, ka miƙa wuyanka kawai, ka miƙa wuya, ka sallama kawai, ka jayu cikin lamarin Allah. Bai ce ma Allah to ga wa zan miƙa wuyan ba, kawai ce aka yi miƙa wuya. Ba Allah ta aslim li rabbil alamin ba, a aslim kawai, ka miƙa wuya, ka sallama ma Allah Tabaraka wa ta'ala, ka mai da kulliyar ka ga Allah Tabaraka wa ta'ala. To kawai sai ce aslamtu li rabbil alamin, na miƙa wuya na ga rabbil alamin, ubangijin halitta gaba ɗaya, shine Allah Tabaraka wa ta'ala. Qala Allahu li Ibrahim aslim, qala aslamtu li rabbil alamin, na miƙa wuya ga Allah. Shi Allah Tabaraka wa ta'ala yana so ka miƙa wuya gare shi. Shi ko addu'a ce in kaga tana jinkiri, to sauran dubara gare ka. Shi kuma Allah Tabaraka wa ta'ala kishi gare. In akwai dan wani abu wanda ka dan mallake cikin zuciya, wata yar dubara, to shi kuma bai so, sai bari sai ba dubara, sai ta kare, sai ta kare. Kana roƙon shi mahita, amma kai kuma akwai inda kake hangenta, shi kuma ya so kawai in shi za yi to shi za yi. La haula wala quwwata illa billah. Kawai ba ƙarfi ba dubara sai ga Allah, kawai shi zai yi. Mun sha ba da wannan misalin. Shi yasa Annabi Zakariya alaihi salam da ya tashi yana son dako da Maryam ta birge shi, ya ga ta mace ga bayo da Allah ya mata, abinci na zo mata na arziki, har yake tambaye ta na yake samun wannan. Kalar huwa min indillahi, ta ce daga wajen Allah ne. So ita gaba ɗaya kawai ta koma wurin Allah, komai sai ya riƙa zo mata daga wajen Allah ɗin. Kulli a kullaka, ka zamo gare ni sai in zamo gare ka. To da ta birge shi yana son ta, ga dai ya tsufa, ya ta sama shekara 100, matar shi ma ta tsufa, ta wuce shekara 90 ita ma. Kaga ai magana ɗanan wani lamari ne babba. Amma da ya tashi yana son dan, hunalika da Zakariya rabbahu qala rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyiba. Sai ce ma Allah min ladunka kawai. Shi ma sai kira Ubangiji ya ce, ya Ubangiji, ina son ya'ya amma min ladunka, daga wajenka. Wajen shi yake so, shi wurin shi yake so mai yiwuwa ne, amma shi ya san zo wurin shi, to abin ba mai yiwuwa ba ne ba. An fahimta? So da matar da ya taso ta zama aƙimi, ta kai inda an wuce magana haihuwa, ta kai 90, kaga an wuce magana haihuwa. To amma da ya ce ma Allah min ladunka, daga wurinka nake son dan nan, shi dai tunda wurin shi ake so, to kuma shi ne mai yi, shi ya san yadda za a yi. Ina ba ta an gane ko? Balle ga Maryama ta haihi ɗa ba ma uban, babu, kawai haka aka haihe shi, haka Allah Tabaraka wa ta'ala aka yi shi. Inna masala Isa inda Allah ka masala Adam, khalaqahu ko min turabin summa qala kun fayakun. Don da yake so ji labarin Isa, to kama Adamu ne, yadda ne Adamu ba uwa ba uba, haka shi ne shi ba baba. Ita kuma uwa aka yi ta ba uwa, tabaraka wa ta'ala. To shi yasa kawai sai ce ma Allah min ladunka, daga wajenka nake son ɗa dai, amma ina so, amma daga wurinka. An fahimce shi? Min ladunka zurriyatan, sai ce amma kuma zuri'ar da nake so ɗayi ba, dan ni ɗayi ba ta birge ni, mai tsarkakakka, tsarkakakka ta alfahari wadda za alfahari da ita. So da na ga Maryama ga ta mace ga biyar da kai mata, to wurinka nake son ɗan nan, Allah ka bani shi. Kuma har yau sai ya ƙara gaya ma Allah ce innaka sami'u du'a, kai fa mai jin kira ne. To sai sa Allah ce to za a yi wurinmu da yake so a an gama wannan. To kuma da aka ba aka ga mai kuma sai ya nemi to ya zai gane, yana tunani shin wata matar za a bashi ko ya za a yi. To sai ya tambaya ya ce qala rabbi Ja'alli min ladun ja'alli minka aya ko qala ayatuka alla tukallima nas salasa layalin sawiya ko kuma salata ayamin illa ramza. Da kaga wannan to ciki ya samu. Da kaji baka iya magana, sai zikiri, sai zikiri. Da kaji baka iya magana, duk maganganu baka iyawa, amma da ka buɗa za ka yi zikiri, za ka kama yi. Ka ji darajar zikiri. Amma duk wata magana bai iya yi, amma da ya ɗauko zikiri sai ya yi. To in ka samu wannan kwana 3 za ka samu wannan. Fa wa ilayhim asabihu bukratan wa ashiya, sai dai ya riƙa nuni, sai dai ya riƙa nuni kawai. To sai aka bashi dan, saboda mi? Ya koma wurin Allah Tabaraka wa ta'ala, wurin shi yake nema. To shi Allah in wurin shi ne ko mine ne, to mai saukin samu idan da na sai a same shi. Dama ya yi dan ibada. An fahimta ko? To kala kawai sai ce ya sallama ma Allah, shikenan. To da ka sallama mai shi sai yayi. Amma duk jinkirin da muke samu, to hangen dubarorinmu ne. Shi kuma ya so sai ka zazzage ka ba komi sai shi. Ya sa na Ibrahim za a jawa shi wuta, duk masu taimako ya ce a aka ce ka roƙi Allah, ya ce sanin shi da halin da nake ciki ya watar da ni gaban roƙo ne. A ya san halin da nake cewa sai na roƙai ba. To kaga ya sallama ma Allah kenan. Na ma usa biha Ibrahim bani.
وأوصي بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Na wa usa biha Ibrahim bani wa Yaqub ya bani inna Allah tafa lakum dina fala tamutunna illa wa antum muslimun. Allah Tabaraka wa ta'ala hayo da hikata mu da abubuwan da shi Annabi Ibrahim yake faruwa da shi. Wa sai biha Ibrahim bani, har yau Annabi Ibrahim sai mai 'ya'yan shi wasiya, ya umarce su biha da ita wannan addinin, ya wasice su da wannan addinin. Ya ce to ga addinin da za ku riƙe, banihi, dukkan 'ya'yan shi gaba ɗaya, wa Yaqub da kuma Yaquba. Ƙala ya ce ya baniya, ya ku 'ya'yana, inna Allah tafa lakum dina, Allah ya zaɓa muku addini, dinin Islam shine addinin musulunci, ya zaɓa muku ita. Wannan wanda Allah ya zaɓa muku to shi za ku riƙe. Fala tamutunna, kar ku sake ku mutu, illa wa antum muslimuna, sai kuna musulmai. Illa wa antum muslimun, sai kuna musulmai. Kar ku sake ku mutu face kuna musulmai. Wato amarhum bis sabati alal islam, ya umarce su da tabbata akan addinin musulunci, cewa su tabbata, kada su darje, kada wani abu ya ɗauke su. Wannan shine addini na gaskiya, addinin musulunci. Inna dina inda lahil islam, babu wani addini karabe a wurin Allah in ba musulunci ba. To ku riƙe wannan addinin na musulunci wanda Allah ya zaba muku. In kuka riƙe shi ku dai har ku mutu, ku mutu kuna musulmi. Shi musulmi farko ya shaida cewa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ko kafiri ya wannan kalmai to ya zama musulmi, ya zama musulmi. Duk shekarun da yana kafirci, in ya faɗi wannan to ya zama musulmi. Haramun damu huwa maluhu, da dukiyar shi da jinin shi, wa irduhu, da mutuncin shi sun haramta, illa bi haƙƙin islam, sai dai da haƙƙi na musulunci. Amma wanda ya yi wannan kalmai to ya zama musulmi. Ko hadisu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce inda kana yaƙi za ka sare wani kafiri, sai ya riga ka, sai ya sare ka, ya sauke maka wani sashe na jikinka ko hannu ko wani abu, ka zo za ka rama, sai ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, to bai wata buwa gare ka.
Dole ka aje takobinka. Sai ya ce, to ya Rasulullahi, shi ya riga ya samu ma abin da ya samu wannan rauni. Sai ce, to ai sanda an ka sare shi, to yanzu fa kamar ka koma kamar shine sanda ya sare ka. Ya sauke ma ka faɗa, hannun ya zubo ƙasa, za ka rama ko sai kalmar shahada, to sai dai ka sauko da hannunka ƙasa, bai tabuwa, ya zama musulmi, ya zama musulmi. Shi yasa hadisin Usama ko wanda ya kashe wannan bayan ya yi kalmar shahada sai ya kashe shi. Aka zo labari yanzu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi yana gani kamar tsoron kisa ne yasa ya kalmar shahada, ba don kwaɗayin musulunci ba, ko sai ya kashe shi. Manzon Allah ya zo ya ce, aka tattahu ba da an kala la ilaha illallah, yanzu ka kashe shi bacin ya faɗi la ilaha illallah ka kashe shi. Ya ce, arsula ai ya faɗi saboda tsoro. Ya ce, ka na ma kala hata kiyata, ya hide ta don ya kare kanshi daga kisa ne. Ya ce, a shiga da kalmar fara ya ta zalika, ka tsaga zuciyar shi kaga haka, fa kaifa bi la ilaha illallah, yanzu Usama la ilaha zaka da la ilaha illallah. Kuma wannan wanda wannan masoyi ne dan masoyi, ko ana ce mai hibbu ibn al-hib, so da manzo Allah na tsananin so ne ƙwarai, so yana son baban shi ƙwarai, Zaid bin Harisata. To shi ko manzo Allah kuma yana son Usama shi dan. To haka wanda ya da wannan kalmai, to lallai shi ya zama musulmi, wajibi na kiyaye mutuncin shi da dukiyar shi da mutuncin shi, sai dai inda haƙƙin musulunci wannan sai a taba su, ko ya kashe wani a kashe shi, ko ya yi ma wani ƙazafi a mai bulala, sai dai da haƙƙi dai na musulunci, amma ba da haka nan ba, ya zama musulmi. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ina yi wasu mutane guda biyu dariya, an gane, amma ba dariya irin wannan ba, irin wanda muke takoru ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wato wai Allah yana farin ciki da su. Mutum ne kafiri a hilin yaƙi sai ya kashe wani musulmi, shi musulma ya yi shahada ko? Ya yi shahada. To shi ko wannan da ya shahada, wannan musulmin, shi wancan kahirin shi kuma ana nan sai ya musulunta. Da ya musulunta shi kuma aka jaƙi, sai wani kafirin ya kashe shi, shi ma ya yi shahada yana aljanna. To maza Allah yana ma waɗannan dariya, su biyu za su haɗu a cikin aljanna, amma wani ne wannan ya, amma wani ne ya kashe wani cikin su. Wannan su ba su cikin katilin wa makatulu, ba su cikin wanda ya kashe da wanda aka kashe ba ya ci. To Allah yana suna wannan ya ga wannan shi ya kashe wannan. Shi yasa lokacin Sayyidina Umar nan wane ne na sunan shi ko da aka kawo shi, to tun zamanin manzo Allah ake fama da shi. To a lokacin Sayyidina Umar to sai aka zo da shi, to akwai waɗanda ya shahadantas, sai ya zo gaban Sayyidina Umar. Umar yana cikin hushi, ya ce, Umar, ai ka gode ma Allah, su ma kamata su gode ma Allah, su gode mani, ni da ne masa sila arziki, ni kuma ba su yi masa siya ba, ni da ne masa sila arziki, ni kuma Allah ya sauka ba su yi masa siya ba. Ya ce kamar kaka, sai ce, to ai ni na kashe suka shahada, suka samu darajar shahada, Allah bai ba sa suka kashe ne ba, ina kahiri suka yi masa laciya. Sai na Umar ya yi dariya, ya ce wannan ni ko wata magana ce ko wata magana da ya ce ya fi naman ce ta wadda take nuna wannan irin magana tashi abin mamaki ce.
To shine irin wannan. To ka mutum ya ƙoƙari ya mutu yana musulmi. Shi ko musulmin nan an tambaye manzon Allah ko hadisin Bukhari, musulmi wane ne fiyayyen musulmi? Ya ce man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Shikenan kadai. Musulmi shine wanda sauran musulmai suka kuɓuta daga harshe ne da hannu ne. In kuna neman musulmi, wannan shine musulmi. To cika wannan ko ba ƙaramin aiki ba ne. Da harshen shi dai bai zagin su, bai cin mutuncin su, bai wulaƙanta su. Duka abin da yake wannan harshen nashi cutarwa ne ga musulmi bai musu. Haka nan da hannu ne, bai cutar da su da hannun shi, bai bugun su, bai ɗaukar kayan su, bai musu dukkan abin da bai dace ba da waɗannan hannuwan nashi. Sun samu lahiya, sun kuɓuta daga sharrin harshe ne, sun kuɓuta daga sharrin hannu ne. Duk sai zai magana alkhairi zai faɗa. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Duk wanda ya imani da Allah da ranar lahira, to in zai magana ya da alkhairi. In ko bai iyawa, to ya shiru kawai. In dai ka kasa faɗa alkhairi, to kai shiru, ka kai da sharri. Shi za mu hadisi na ga hadisin Abu Zarrin ko da yake manzo Allah yake lissa, yake tabe manzo Allah ayyuka na alkhairi. Yace kaza, in ya kasa kaza din, ya ce kaza, in ya kasa kaza, ya ce to, ya ce ƙarshe in ka kasa duka, to mutane su kuɓuta daga sharrinka. In ka kasa duka, kawai su kuɓuta daga sharrinka, kar su zamo suna da matsala da kai. In ka wata wajen mata manzo Allah, aka ce ga wata mata nan mai yawan sallah, mai yawan azumi, mai yawan ibadu, walakin ka tuji jara ko jirana ha, sai dai tana cutar makwabtanta bilisani ha, da harshenta. Manzo ce hiya finnar, ya wuta ce. Tana cutar mutane da harshenta. Manzo ce ya wuta ce. Duk wannan tarin ibadar ta da harshenta ba su jin daɗinta. To musulmi shine man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi ko kuma ko wani hadisi na Bukhari shi ma al muslimu haqqul muslimi ala muslimi sittun, idza laqitahu fasallim alayhi, idza da aka fa ajib lahu. In ka gamu da shi kai mai sallama, assalamu alaikum, in ka gamu da shi. To kowane musulmi yana da wannan haƙƙin wajen musulmi dan wanshi. Ko baka mai ba, wannan yana bin ka wannan haƙƙin, baka mai sallama ba. Shi yasa manzo Allah shi ko dan yaro ya gamu da shi, shi ke fari mai sallama. Wai ba da bi salama ala mallaki yau ko yana fara yin sallama ga duk wanda ya gamu da shi. Kan ka ce mai assalamu alaikum, shi ya ce ma assalamu alaikum. Dan farin ya yi alamar kaskantar da kai fiye da mai dota, fiye da mai dota. To yana buƙatar wannan. Sannan in ya kira ka wata walima, in dai ba saban Allah ce, to ka karɓa mishi. Wai za san sa ka fansa lahu. In ya nemi wasiya ka ko nasihar ka, to kai mai nasiha. Nasiha ko ya nemi wani nemi kyautatawa ka, dan sa ɗaukar wannan. Ya nemi tausasawa ka gare shi, to ka tausasa mashi. Sannan in ya rashin lahiya, wai za mu rada ko faru, in ya rashin lahiya ka je ka gaida shi. In ya mutu kuma ka bi janaza ta yi. To wannan musulmi yana da haƙƙin wannan, da ana neman wannan wurin musulmi. Shi za manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce kai sallama, shi ma hadisin Bukhari ne, ga wanda ka sani da ma wanda baka sani ba, alaman ta'arifu wa alaman la ta'arifu. Kai sallama ga wanda ka sani, wa man lam ta'rifu, da wanda ma baka sani ba. Assalamu alaikum, wa alaikum assalam.
Manzo Allah ce kuna son zaman lafiya, alkhairi ya wuce a cikin ku, to ku daidaita sallama, assalamu alaikum, assalamu alaikum, to aminci zai zo cikin ku. Shi yasa wani hadisi manzo Allah ce yana daga alama alkiyama in kaga mutane ba su yi ma juna sallama sai wanda suka sani. In ko ba san juna ba sai dai kowa ya raba ya wuce, to alama alkiyama ce. Lalle alamar kiyama ta kusa. To kaga yanzu ai ta kusa, sai wanda ka sani, wanda ma ka sanin ba duka ba, sai wanda ya ma, sai ka darje. To duk ana neman wannan ga musulmi ya kiyaye wannan. To in musulmi ya wannan, to shi kenan. Allah ya taimake mu. To in kai wannan, to ka zama musulmi, ka kiyaye wannan, baka cin mutuncin kowa, baka zagin kowa, baka bin diddikin asirin wani sai ka ji halin da yake ciki. Wannan yana cikin musihon kai tabi, ina ruwanka da sauka wani, duk saukar da ba sa kawo ba ai mai ma daɗi ce, amma kai tabi sai ka gano sirrin wani, ko mahiyawa ba da alkhairi ba. Ministan islam na mara tarku ma la ya'ani, yana da kyawun musulunci mutum ya ba abin da bai amfani shi, dama mai dame kawai kale shi, ko ka gano na saba shi daga ina ya hito, ina ne asalin shi, dan haka daga inda ya hito. Na Allah tabaraka wa ta'ala ya taimake mu, Allah ya dawo mutum muna musulmi. Kawai ka zamo zuciyarka kawai ta zamo sulu sulu, kawai salima, ko cikin matakan tazkiyatin nafs ta zamo salima, tsarkakakka. Na hadisin Bukhari wanda manzo Allah ce sallallahu alaihi wasallam, ya zo da dan aljanna zai shigo muku ta wannan ƙofar, kama ana zanna haka, ya ce ya zo da aljanna zai shigo ta wannan ƙofar, sai ga wani ya shigo cikin sahabbai. Ko gyautarwa ta zo Abdullahi bin Salamu a cikin Bukhari ko ya shigo, wata ruwayar ba ta zo da shi ba, wani kawai sai ga wani mutum ya taho da siffar irin mutanen kawai, ya sanyo takalmin shi nan slippers, ya soko su nan ga hannu, ya soko guda nan ga hannu, nan haka buji-buji ga nan, bajan bajan da zuwa ya samu wuri can ya zama ne. To kuma matsala ce yanzu zai shigo. Aka gama abin da ake, aka tashi aka tafi. Gobe aka sake dawo, matsala ce zai da aljanna zai shigo muku ta wannan ƙofar, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma sai ga wannan mutumin na jiya shine ya zo, kuma da yadda ya zo jiyan ma yau, jiyan yau ma haka ya zo. A'a, aka tashi gobe ma haka, ya ce yanzu da aljanna zai shigo muku ta wannan ƙofar. Sai ga wannan mutumin dai shi dai ne ya shigo. To da aka gama, Abdullahi bin Amr bin As radiyallahu anhu, mai son yawan aikata alkhairi, shi ba abin da ke birge shi in ba ibada ba, shi sai ibada, shi dai kawai ibada. A shi ne mai azumin mukan nan ko sai kila ka san ni ina da wani abu, ni zuciyata ba ta riƙe da kowa, yadda ka na kwanta ɗin nan haka nike, ban taba kwanci da wani ba, kawai salima ce, yadda ka ganta silib haka take. Sai ce to da shi ne wallahi ka samu da wannan abin ne kawai shi sulube ke saboda gaban shi yake. Ya ji wani ya kudurce cikin zuciya je ya kwanta da shi mai taba. To da shi ya samu wannan darajar kawai. Mazala ce dan aljanna zai shigo muku ta nan yanzu, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To da haka Annabi Ibrahim yake ga mashi, to duk abubuwan da musulunci ke so wanda in aka riƙe za a mutu ana musulmi, to su riƙe shi, su yi ƙoƙari duk yadda za a yi su mutu suna musulmi. Kada kai duka mutu kana kawo.
Duk hikimar da za ka yi da ƙoƙarin za ka kai da ka mutu kana kafiri. Dan shi wanda ya mutu kafiri shikenan ta riga ta daɗe, ta lalace, ba wani abin yi. Wanda ya mutu yana kafiri shikenan ta daɗe, ba wani abin yi, an gama. To ai babu ba wata cuku-cukun da za a yi. Amma in ka je kana musulmi, hanyoyin samun rahama Allah suna da yawa. Ya ibadi allazina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a, innahu huwal ghafurur rahim. Allah ya ce kai ya Rasulullah, ga mu bayina duk wanda suka yi banna, ka ce kasa yake ƙauna ga samun rahamata, ka ce kasa yanke ƙauna ga rahamata, ni nike gafarta zunubi gaba ɗaya ɗungurungum ɗin shi, ni haka nike gafurur rahimu ne, ni ne mai ga yawan gafara mai yawan jin. To zan kowa ya ƙoƙari ya aikata alkhairi. Wallahi kowa ka yi damu kanka damuwa, kai ta kawai ka shiga sabga gabanka. Allah taimake mu da sauka gabanmu. Wani ba Allah ya ce duk wanda ka ji ya ce ni ta kaina nake ce ka bi shi, in ya gama tashi ya yi taka. Amma da bai san ma ya ta kai ne ba, to rabu da wannan. Tunda ya gano ta kan shi yake yi, to bi shi. In ya gama tashi ya yi taka. Amma wanda ma bai san ma ya ta kan shi ba shi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wannan shikenan duk bai ma san ciwon kan shi, ya zo cikin masafiya nafsi, ya jahiltar da kai ne. In amma kan mutu kana musulmi, Allah kai da mutum muna musulmi. Man kana akhiru kalami la ilaha illallah dakhala aljanna. Kuma shi Allah ƙarshen yake ɗauka, abinda aka yi ƙarshen nan to shi yake ɗauka. Yanzu ɗin nan duk mu gama nan ƙarshen zai ɗauka ƙarshen. Allah ya duk ƙarshen mu ta kyau. Duk yadda dai aka yi, Allah ka yadda mu cika da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ƙarshen kawai me aka yi ƙarshen, in ka samu ƙarshen nan ya amsa ƙarshen, to an yi nasara. Amma da farko da tsakiya duk muna fata ne, amma abin da ƙarshen ta ba da shine ƙarshe. Allah ka ba mu husnul khatimati. Shi yasa Maulana Shora cikin adda shi ta rihe wazifa ko ya ce nas'aluka fatihatul fati fatahat tam wa bil khatimiyatil khatimi husnul khitam, radiyallahu anhu. Muna roƙonka dan khatamiyar nan ta khatimu sallallahu alaihi wasallama, to Allah ka ba mu kyakkyawar cikawa. Ni ba taɓa ji wani wanda ya da irin ta shehu ba, ya nemi gahara har ga masu saba mashi. Ni shi kadai nake jin taurin shi. Gafin da hayi na wa mai tina wa kabila wa sagina zakana wa sana hurna abduna hadirna, sai ya ce wa ɗayina wa asina, da masu bin mu da masu saba mu duka gafarta musu. Allah saka musu da alkhairi. Alhamdulillah, goma ta yi. Allah biya bukatunmu, Allah ba mu lafiya da zama lafiya da kwanciyar hankali. Allah ya kawo aminci cikin ƙasarmu. Allah ya kawo mu ƙasarmu mahita. Allah ya kawo mahita. Allah, wannan bala'i Allah ka ɗauke mu shi. Allah ka yi mama afuwa, ka yi mama rangwami. Allah ka yi mama afuwa, ka yi mama rangwami. Dubarunmu daidai sun kare Allah. Wallahi Allah, an ba kai ba mai mamu wannan abin. Allah ka yi mamu, ka yi mamu maganin wannan abin, kawo mana ƙarshen shi. Allah kawo mu ƙarshen shi. Allah koro arziki ga mutane mai yawa. Yan kasuwan Allah ka budo masu. Allah ka maido kasuwanci da sabga arziki irin yadda ake yin ta da, ana cuma-cuma kamar cikin azumin nan. Ko ina za ka je shaguna ana ta cuwa-cuwa da. Allah ka maido wannan sabga. Allah ka maido wannan sabga. Sallah na gabatowa, amma har yanzu shaguna ana zazzanne kama ana ɗinkin kamar ba a yi. Allah ka kawo da za a yi da mutuncin manzan Allah. Allah ka buɗo mu al'umma. Allah ka buɗo mu al'umma a koma sabga arziki.
Allah ka buɗo mu wannan al'umma, ka yaye mu wannan yanayi da muke ciki. Allah, wannan yanayi da muke ciki, Allah ka yaye mana shi. Allah ka kawo mu sauƙi bayan tsanani. Allah ka kawo mu sauƙi bayan tsanani. Ka kawo mu yalwa bayan kunci, ya Ubangiji. Allah ka yalwata mu wannan al'umma dan annabinta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yadda kullum manzo Allah yake akan wannan al'umma, Allah ka zama akan kowane lokaci, ka tausaya mu. Albarka. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi. Na? Na? To, ai ba nan ciki za a yi ba. Sayyidina al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Salatan tunajjina biha min jami'il ahwal wal afat, وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. يا الله يا منجي يا عظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله.